Ban sauka ba sai ga kiran ban tsarewa. Ya ce ni na ta ɓaci. Na ce mu ka ce. Da
Oga ya sunan shi?
An ce kuma mutum haɗin wai ya kare har uku. An kira ni muna. Farfesa gurma da na kuda. Wasan gida ya bar yaƙi. An sake kira na sai kusa birnin Shehu. Farfesa kudawa da gurma da. Wa ce na daure ya kare har sau uku sun ji daɗi ya bar yaƙi. Gane na tafiya, mai na rasa da na bello. Na ce na gudawa ce.
Oga Labi, ya sunan shi?
Sani. Ko na ce a mai ɓamɓarewa ya zo.
To tsaya, yi ta baba, yi ta baba guda. Yi waƙar baba dan moyi. Yi waƙar baba dan moyi.
Allah bai ka ce ya canza.
Canza, yi waƙar baba, yi waƙar baba.
Yalo, ɗan saurana mota, ni ne cikin da hukun roba. An kama hanya, aka ce suna asibitin Gwagwalada. Mun kashi da mota, garin sauran sauran ce har sai aka cikin birnin Abuja. Ya
Yi dambe ya kare.
To, ciyaman ya karɓi makirfon ɗin bacin ya yi waƙa masu kallon mu. To masu kallon mu, ga wasa nan ya haɗu. Jirgi! Masu kallon mu, ɗan babale ne da kuma wato na mama ba. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin Bahagon ɗan Babalan da kuma wani daga ɓangaren arewa masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ayya! Ya masu kallon mu. To masu kallon mu, ɗan babale ne ya hallaka wato shagon Bahagon Alikawoji masu kallon mu. Gashi nan masoya suna ba shi kuɗi a ɓangaren arewa masu kallon mu. Wallahi tun da ya fara narkan shi sai da ya kai shi har ƙasa masu kallon mu. Ga Baba ɗan Moyi nan yana kewayawa da shi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafar dama, duna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutum a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takkiya ka koma dama. Yamma za ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima aradu mai ɗime ko ma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama bale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro Babu da kaga sababi nan kada arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba, sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Inda da
Wanda ya yi dama da fama, kuma ya koma hauni da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabar da bawan sarki, tare da kuma kiɗa ne na dan ana taɓa wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za su yaƙin da.
Kaddara autan ɗan Bunza ne da kuma shagon jirgi Bahago masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, mai bakin wandon dai shine kaddarar autan ɗan Bunzan daga ɓangaren arewa, shi kuma shagon jirgi Bahagon shine wato mai wando ruwan ƙasa-ƙasa daga ɓangaren Gurmaɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, komai na iya faruwa masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi jirgi ya kai hari mai kyau masu kallon mu, shi ma kaddarar ya kai hari mai kyau, amma kaddarar an mai wato yana yi wa shagon jirgi Bahagon wannan. Ga turmi na biyu nan dai an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin kaddara autan ɗan Bunzan da kuma shagon jirgi Bahago masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Komai na iya faruwa a wannan wasa masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, kaddara, kaddara masu kallon mu. Ga kaddara nan ga jirgi, ga kaddara ga jirgi masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu kallon mu, to gashi na ciyaman ya ƙara mai ƙarfi ya ce kai jirgi, ya tsala ihu, gashi nan yana kai hari, yana kai hari, yana kai hari masu kallon mu. Gashi nan ya ƙara cinye wannan bugu masu kallon mu. Wallahi kaddara ya ƙara lafta mai hannu, amma ya cinye wannan bugu masu kallon mu. Wallahi ya cinye wannan bugu. To masu kallon mu, jirgi Bahago da kaddara, jirgi Bahago da kaddara. To masu kallon mu, wallahi kaddara autan ɗan Bunzan ya bige shi, ya bige shi, amma ina. Kallon mu, shagon jirgi Bahago kenan suka fafata wannan wasa da shi da wato kaddara autan ɗan Bunza masu kallon mu. Wato shagon jirgi Bahagon ya kai jirgi, wallahi ya kai jirgi masu kallon mu. Bugu yake yi kaddara, amma shagon jirgin yana cinyewa masu kallon mu. Ku dai biyo mu a birnin Shehun jihar Sokoto. To masu kallon mu, ga kuma wani wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin wato Kamal na wuta-wuta da kuma dogon autan Mamman masu kallon mu. Shi ma wannan komai na iya faruwa, komai na iya faruwa masu kallon mu. Kamal na wuta-wutan da kuma dogon autan Mamman din ya buɗe mai wuta, dogon autan Mamman wallahi ya buɗe mai wuta masu kallon mu. Komai na iya faruwa masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu kallon mu, ga dai dogon autan Mamman ɗin nan, ga kuma Kamal na wuta wutan nan masu kallon mu. Mai gajeren wandon shine Kamal, wato shine dogon autan Mamman din daga ɓangaren wato arewa Jamus kenan. Shi kuma mai dogon wandon shine Kamal na wuta wutan daga ɓangaren wato Gurmada. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga turmi na biyu na dai an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin Kamal na wuta-wutan da kuma wato dogon autan Mamman ɗin masu kallon mu. Gashi nan ana fafatawa. An ƙara dawowa turmi na biyu masu kallon mu. Wallahi ga dai dogon autan Mamman ɗin nan yana nema ya ƙara buɗe mai wuta masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, Kamal na wuta-wutan shi ma ya kai hari mai kyau yanzu masu kallon mu. To masu kallon mu, Komai na iya faruwa. Ga dai wannan wasa da kamar wutan ya buɗe wuta shi ma a zagaye na biyu masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi kamar ya canza damban, ya canza damban masu kallon mu. To alkalin wasan sun raba, ya raba wannan wasa. Ga ciyaman Tambuwal nan ya zo ya ba su kuɗi ma masu kallon mu. Ga kuma wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin Bahagon Ɗanladi Geza da kuma ɗan Yalan Sikido masu kallon mu.
Idan Allah ya kai mu ranar Laraba, 1 ga watan Januwari, za mu fara damben motar mai girma gwamnan jihar Sokoto. Ranar Laraba za a fara damben cin mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoto.
Yana shigowa.
Kuɗin shiga ₦1,000. Kuɗin shiga to Allah ku shigo da ₦5,000.
Ga da ratsin jaja jaja daga ɓangaren Gurumada.
A'a, su ɗaya sun ga 5,000. Su ɗaya, a'a, ni an haɗa.
Shi kuma mai gajeren wandon shine ɗan Yalan Sikido ya kai hari masu kallon mu.
Dan da alkari raka kai, taho 5,000, taho 5,000. Ku shigo cikin hili 5,000. Ni da ban da aiki sai haɗa haɗa. Fito, ina autan Mamman fito, ina canki fito, kai, kai, cankuwa.
Ga turmi na biyu nan dai an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin ɗan Yalan Autan Sikido da kuma Bahagon Ɗanladi Gezan masu kallon mu.
Ga su nan duk su uku, ɗauki guda, duk wanda ka buge zan baka 10,000. Ɗauki ɗaya, biyu, uku. Ba dole ba ne sai dogon Messi.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
In bai ya ji tsoro a rabu da shi. Ga su nan guda uku, ɗauki ɗauki guda.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ɗan Ɗanladi Gezan, wato Bahagon Ɗanladi Gezan ya kai hari amma dai Yalan ya cinye.
Wa ka ɗauka? Sarki, to shi ke nan, ku je ku da Allah.
Kun dai san yalo da cinye bugu masu kallon mu.
Idan da aka haka. Kai, ne ba.
Amma dai ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ka bace.
Wallahi kowa yana kai dambe. Yalan Sikidan ya kai hari, Bahagon Ɗanladi Gezan shi ma ya kai hari masu kallon mu. Amma Bahagon Ɗanladi Gezan ya ƙara kaiwa, ya ƙara kaiwa shi ma.
Da sauran wannan da kai.
To masu kallon mu, damba mai kyau masu kallon mu.
Kai. Allah illallah.
Wallahi damba mai kyau, la ilaha illallah. To masu kallon mu, yalo ya ƙara kaiwa amma Ɗanladin ya cinye wannan bugu masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. La ilaha illallah.
Kai da nesa. To a sha ruwa da fari, a sha ruwa. A sha ruwa. Idan nace ina ɗan sabon birni,
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa turmi na kusan ƙarshe masu kallon mu, tsakanin wannan fafatawa da ake yi tsakanin Yalan Sikido da kuma Bahagon Ɗanladi Geza masu kallon mu.
ko kudu na san ko arewa ko kudu haɗa, sai ka taho nan. Muna son mu samu ɗan sabon birni ya ɗan kama sabon birni. Babu rana da kai, sabon birni kashe kai ne zai yi don ubanka.
Tsakanin ɗan Yalan Sikidan da kuma Bahagon Ɗanladi Gezan masu kallon mu.
Babu ɗan da sai kai fili, kai, ya kwanta muka, kwanta muka ne. Kai, kwanta muka ba ka zaune.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kai, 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 cikin dambe ake. Gobe akwai baki, akwai dambe special tomorrow.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Abin da ya sami riƙe yan dambe saboda target ɗinmu na damben mota.
Ga dai wannan wasa nan.
Da an ƙara ajo, duk wanda kaka tunani yana gidan gabanin Monday.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, yalo ya kai hari, wallahi ya kai hari.
Kuma ya hana da mu. Ɗan dambe mu na farko.
Bahagon Ɗanladi Gezan ma ya kai hari masu kallon mu.
Kai!
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kai Geza! Ba haka ne shakka Geza. Kai kowa kisa gidan ga.
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Amma yanzu kamin na gaban ka. Kai! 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 Ka ƙara nan nake.
To masu kallon mu, to masu kallon mu, komai na iya faruwa masu kallon mu.
Ka ƙara nan gaban. Ila illallah.
Ɗanladi Geza, Ɗanladi Geza masu kallon mu.
Yana cikin bala'i. Gurin Allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Shi yau su ya kai su kai wane ne?
Wallahi Ɗanladi Gezan ya bige shi, ya bige shi, amma dai ya ƙi ya faɗin masu kallon mu.
Kai wane ne? In ce kai ne ba kai ba in ka raba min dambe kai wa.
Ga dai shi nan ana nema dai a raba wannan wasa ma masu kallon mu.
Kura ba ga garkuwa alwalin kana kai ne babba.
Ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin wato
Kai an kudu. Kai an kudawa. Kai an jahar kula.
Autan Kudawa da kuma Dogon Ɗanladi Geza masu kallon mu.
Kai a Ibola. Kai.
Wato gezan gezan dai kamar suna da yawa.
Kuma to cikin dambe ake.
Shi wancan Bahagon Ɗanladi na Geza ne, shi kuma wannan wato wanda zai yi wannan damban mai bulun mai koren wando shine Dogon Ɗanladi Gezan masu kallon mu.
Yauwa, wallahi akwai dambe. A'a. Wallahi ba ka faɗuwa. Wallahi lalata kai kai. Don Allah ku taimaka mai da magani nan.
Wato dukkaninsu dai wa da ƙani ne masu kallon mu.
Ko kuma Sokoto kowa ku ne wallahi muku ma ku Sokoto ba.
Ga dai wannan wasa nan. Autan Kudawan kuma shine mai dogon wando
Kuma na ɓata mana dambe, kowa tsoron Sokoto shi. Duk ɗan dambe tsoron Sokoto shi.
shine mai dogon wando daga ɓangaren kudu.
Wallahi tallahi in ba ni da ba babu mai iya aje ɗan dambe haka su tsaya.
Shi kuma dogon ɗan Ladi Gezan shine mai koren wando daga ɓangaren wato Gurmaɗa.
To, ga shi zuwa, wai ina gura ma da masu kura jiya. To yawa an kai. Dama wani ba arewa ce mai wallahi yanzu sai sun ci gura da wani. Ga shi na ana kai, kai kuma, kai auta, kai, kai.
To masu kallon mu, wallahi ga dai wannan wasa na shi ma masu kallon mu, autan ya buɗe mai wuta, ya buɗe mai wuta masu kallon mu, ya buɗe mai wuta wallahi, ya buɗe mai wuta, ya kawo shi ƙarshen bango masu kallon mu, amma an dawo tsakiyar fili.
Gurma da wuta. Yawa. Ya hannu da gurma da wuta wallahi. Ni.
To ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa.
Ya ga wallahi kowa ya tuna gaba. Yawa.
Ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa masu kallon mu.
Ya yanzu kai wallahi. Ya yanzu kai.
Wallahi dogon ɗan Ladin ya cire bandanar shi.
Dogo. Auta.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Dogo. Auta. Dogo. Auta. Dogo.
Ga dai wannan wasa nan, dogon ɗan Ladin ya laftawa autan hannu, amma dai autan shi ma ya cire.
Haka nake so. Referee be active.
To ga dai wannan wasa nan.
Ayyana Allah.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, wallahi tallahi sun rukume.
Cikin banda ake. In wani ba a bakko ko. A bakko ko dogo. Ka buge shi ya buge ka.
Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ba mu dai san maci tuwo ba sai miya ta ƙare masu kallon mu.
Ba ka ga yadda an kai mai kaddara ba. Dan damben da ka riƙe ba tsoraci na.
Dogon ɗan Ladi Gezan yana zuwa yana dawowa, autan kudawan kuma yana ɗan ɗaga hannunsa shi ma yana zuwa yana dawowa.
Yau shi ka musu da cikin damba ake.
To ga dai wannan wasa nan.
Cikin damba ake. First November, first January of 2025.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
A remarkable event is taking place at
To masu kallon mu, autan ya kai hari mai kyau masu kallon mu.
illallah.
Amma dai ina dogon ɗan Ladi Gezan ya ce ba yanzu ba.
Domin gaza, in ka koma gudu Allah ya bai ba albarka. In ka sake shaidawa, gaza. A bari haka.
To masu kallon mu, da dukkan alamu dai dogon ɗan Ladi Gezan ya samu matsala, kamar jini ne yake zubowa a hancinsa.
Ko wani kuma kai, wani da a bari haka nan, a bari haka nan. Ina
Ga autan kudawan nan ya ɗan jinjina mai kan, suna magana masu kallon mu.
ina alƙalin haza, a dogo, ka san na kake ba gaba ba ne, a bari haka nan. Ba ni so a taɓa ka, kai a sarkin dambe na baka sani ba.
To ga Bahagon Mai Takwasara nan shi ma ya shigo filin domin ya duba jikin dogon ɗan Ladi Gezan masu kallon mu.
Kai ne sarkin dambe na baka sani ba.
To masu kallon mu, bacin an gama damban wato autan kudawa, sai ga wasa kuma ya haɗu tsakanin aljanin Yahayan Tarasa da kuma shagon dogon auta masu kallon mu. Mai hular akadai shine aljanin Yahayan Tarasa masu kallon mu daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma mai safa a kafa ta hagu da wando ashkala shine wato shagon dogon autan daga ɓangaren wato kudu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, aljanin ya buɗe mai wuta wallahi, ya buɗe mai wuta masu kallon mu, ya buɗe mai wuta masu kallon mu, wallahi ya kai shi ƙarshen buhu. To ga dai rago-rago nan tsakanin aljanin Yahayan Tarasa da kuma shagon dogon autan masu kallon mu, ya buɗe mai wuta masu kallon mu, shi ma aljanin wallahi shagon dogon autan ya yi fushi, ya yi fushi masu kallon mu, komai na iya faruwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, aljani, aljani, wallahi tallahi aljani ya yi dambe, shi ma shagon dogon autan ya yi dambe masu kallon mu. An yi cin kunama kwaɗo, an yi uwar watsi, an yi kutumar durin uwa a wannan wasa masu kallon mu. Bacin an gama damben aljanin Yahayan Tarasan da kuma shagon dogon auta, sai ga wasa ya haɗu yanzu tsakanin wato garkuwan Yahayan Tarasa kuma again da kuma dogon carki masu kallon mu. Mai bulun wandan dai shine dogon carkin daga ɓangaren arewa Jamus kenan masu kallon mu. Shi kuma mai gajeren wandon ruwan ƙasa shine ayya ya masu kallon mu. Masu kallon mu, wallahi bai san an buge shi ba, wallahi tallahi garkuwan Yahaya bai san an tsarar da shi ba masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ce shagon bakur shagon mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo. Mutum dai yana da aiki baya, ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba a dawa samu.
Koya ta
Ga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda la mun ɗibe ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura ma ya daka dambe ya ce da kashi ka dambe. Kwarin kaboriya ya ma da zayi. Kuma mun to Katsina duku ni da bawan sarki.
Ga dai dogon carkin nan Baba Dan Moyi ya taho da shi, zai kewaya da shi a birnin jihar Sokoto masu kallon mu. Masu kallon mu, to fa dogon carki kenan, wallahi bai san garkuwan Yahaya bai san ya tafi lahira ba, yana tasowa cewa yake a ci gaba da dambe, bai san ya aika shi lahira ba ne ya dawo masu kallon mu. A dai birnin Shehun jihar Sokoto ga dogon carkin nan, masoya suna ba shi kuɗi masu kallon mu. Masu kallon mu, Anti Amina kenan, 'yan mutanen Ghana, wato ita ma wannan gwani nata yau yayi nasara sakamakon jiya sun sha kashi an musu bugun sakwaran Lagos, amma yau su ma sun yi bugun sakwaran Lagos. Masu kallon mu, dogon tarkin Jamus ɗin kenan wanda ya hallaka garkuwan yayan Tarasa, bai san ma ya aika shi lahira ba, ya miƙe ya ce a ci gaba da dambe, bai san ya tafi lahira ba ne, ya gano ana ɗan wake, amma ya je ya dawo masu kallon mu a birnin Shehun jihar Sokoton masu kallon mu. Na kuma shagon wuta wuta ne da kuma autan Alƙalin Bello masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan shi ma an take dai an raba rana, ana cin kunama kwaɗo, har yanzu ana turmi na ɗaya tsakanin autan Alƙanin Bellon ko kuma da kuma wato shagon wuta wutan masu kallon mu. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa na shi ma komai na iya faruwa. Mai bakin wannan dai shine autan Alƙanin Bellon daga ɓangaren wato Jamus arewa kenan masu kallon mu. Shagon wuta wutan kuma shine dogo mai wando ruwan ƙasa ƙasa za mu ce daga ɓangaren Gurumada. To masu kallon mu, wallahi autan Alƙanin Bellon yana kai hari mai kyau, yana kai hari mai kyau masu kallon mu, amma dai ba a san abin da zai faru ba. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. La ilaha illallah. To masu kallon mu, to wallahi bai kai ba, wallahi bai kai ba masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Alƙalin ya raba wasan ya ce a sha ruwa. To masu kallon mu, Bahagon Mai Takwasara kenan, ga kuma mai gidan shi nan ciyaman na Gurmaɗa na jihar Sokoton, Bigi Sokoto, ya zo yana miƙa mai kuɗi masu kallon.